Cikin shirinmu na Daga Masarautunmu wanda MU Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi, inda a koda yaushe wannan shirin yana shahara wajen zaluko muku manyan mutane wanda sunan su ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, fawa, siyasar zamani da ma tattaunawa da duk wani wanda sunan sa ya shura a harkar kasuwanci da ma kuma daga masarautunmu. Inda a yau za mu tattauna da mai martaba Alhaji Ibrahim Shehu Abdullahi, Sarkin Hausawan Akure, Shasha Akure, inda za mu ci cikakken sunan shi daga bakin shi. Ranka daɗe, za mu so mu ci cikakken sunanka da ma kuma matsayinka a wannan gari mai albarka.
Sunana Ibrahim Shehu Abdullahi, Sarkin Hausawan Shasha Akure, Sabo Oba Ile, Akure North Local Government.
Ranka daɗe, za mu so mu takaitaccen tarihin kafuwar wannan masarauta a taƙaice. Duba da cewa lokaci ba zai bar mu mu ji gaba ɗaya ba, amma za mu so mu ji a taƙaice.
Wannan masarauta ta samu shekara 18 yanzu, amma asalin wannan masarauta, masarauta ce ta daga cikin gari, na cikin garin Akure Town. Kasancewar mafi yawan Hausawan da suke a cikin Akure muna haya ne, ba mu da ainihin wuri permanent irin wannan wanda 'yan arewa ke kira sabo. Duk inda muke, misali inda Bahaushe ya zo ya zauna a ƙasar kudu, za a kira wurin sabo. So iyayenmu sun yi tafiya ga irin wannan ƙarni na rashin ainihin bagire mallakar su. So da muka zo, lokacin mu ya zo, sai muka ce to wannan tsarin ba zai yiwu ba. Matasa ne mu, 'yan kasuwa ne mu, sai muka ƙoƙari muka nemi wannan guri a ƙarƙashin wani basarake da yake nan akwai wato ana ce da shi Oba Agunbiade Adeshina. So Oba Agunbiade, sorry. So sarkin Oba Ile na Yarbawa, wanda yake Allah mai cikawa shekara da ta wuce, wannan basarake mun haɗa kai da shi, so ya ba mu guri, muna so mu zo mu raya wannan yankin nashi na Oba Ile. So babu hili na gwamna ainihin su masarauta tashi, amma sai muka samu wani cikin cifa-cifan shi, ko mu ce dagatan shi, ya ce na da guri, muka sayi wannan guri a gurin shi, a under community mu na Hausawa, Association of Hausa Community, Akure, Ondo State. Da muka sayi wannan guri, sai muka yanka shi plot plot. Bayan wannan kasuwar da ke kallo, idan kika duba nan ƙasa gidajenmu ne. Aƙalla akwai sama da gida 100 ginanne, dukkan mallaka 'yan arewa ne. So mun sai kamar eka 18. Muka sai eka 8 muka raba mutanen mu shi, aka yanka shi plot by plot. A wannan lokaci Allah ya taimaka, gwamnatin da take a kai tana da kishin 'yan arewa. So muka kai kukanmu, mun sai wuri, ga shi ga abin da ke a kai. Sai ce to yanzu wannan wuri ya ba da dama a share shi kuma a yi mana layout. Da muka samu kwamishina na works a lokacin, sai ce mana gaskiya baya da, ba a yi budget da wannan aiki ba. Amma idan mu za mu iya wannan aiki, muka ba lokacin kuma da sauƙi. Ya ce da highest ba da 500,000, insha Allah za a ci nasara ga wannan abu, za a yi ƙoƙari mana shi, ba sai jiran wani shekara ya zo ba. So kuma Allah ya taimaka muka ƙoƙari, muka haɗa wani 500 muka bashi aka share wannan guri. Idan an gaya ma wani cewa wannan guri shekara 18 ba zai ce ƙarya ne. A cikin shekara 18 nan, da ikon Allah, da yarda Allah, da muka dawo wannan wurin, kowane shekara wurin ci gaba yake, kowane shekara. Yanzu ina gaya miki shago zai kai kusan miliyan 10 a nan. So za a iya sayar da fili kamar miliyan 40, miliyan 50. Babu filaye masu ƙarya na cikin kasuwa dai. To kun ga ai ci gaba ya zo. So ta haka muka yi wannan kasuwa kamar dai mu 'yan arewa, muka kira kuma al'umma suka ba mu goyon baya, Allah ya wannan kasuwa. Kina da ganin idon ki yanzu, wannan kasuwa mun yi ta ne akan kayan gwari. Ma'ana kayan tumatur, tarugu, tattasai da sauransu. Duk wanda yake a nan yake kasuwanci a nan, yana cin albarkar wannan kasuwancin ne na waɗannan abubuwan da lissafa. Tarugu, tumatur, tattasai da sauransu da kayan miya. So in kice kasuwar kayan miya a nan jihar Ondo, ke a nan ƙasar Kurmi dai, daga nan an tashi daga nan sai dai a zo irin Ibadan ko kuma a je Ore, akwai irin wannan kasuwa, Ore, Ibadan, Lagos. Amma daga nan babu wani kasuwa a ƙasar Yarbawa ta yi wadda ta kai matsayin wannan kasuwa yanzu na gaya miki. Yarda Allah mun samu nasara akan wannan tafiya, muna samun ci gaba. Mun sai wannan guri kamar kowane fili na wuce 200,000, 100,000 ba. Amma ki kalli gurin nan yanzu ana iya sayar da fegi. Na ce miki a cikin kasuwar nan.
Shago ma kaɗai.
Shago kaɗai ƙwara ɗaya miliyan 10. In ka ce gashi a cikin kasuwa dubu da za a siya ba kuɗin. So kin ga ai ba a magana ci gaba. Ba a samu wani kasuwa da ya fi wannan kasuwa ci gaba ba a ƙasar Yarbawa. Ce lokaci guda. Wannan kasuwar ta ci gaba tun tana shekara 2. Kuma duk shekara ana samun ƙari har Allah ya kawo mu wannan matsayi. Amma ba ni ne ainihin sarkin Hausawan da aka yi wannan kasuwar da shi ba. Ni ne ma'ajin wannan ƙungiya. Sarkin Hausawan da ya gaji mahaifin shi, Allah ya mai cikawa, mun zo da shi a nan. Da muka zo da shi nan bayan shekaru, ya samu lalurar ciwon ƙoda kuma Allah ya amshi rayuwar shi. So daga gare jama'a suka yanke shawara cewa suna buƙatar yi musu shugabanci. So da ikon Allah kuma da aka bani shugabancin, shi ba bai a yi shi da wannan fadan ba, ni na gina wannan fadan da kaina. Bayan rasuwan shi na gina wannan guri. So wannan ce masarauta ta ainihin Hausawa 'yan arewa mazauna Akure, Sabo Oba Ile. Muna kiran wannan kasuwar Shasha.
Allah ya ji ƙanshi. Mai martaba, daga zamanka jagora uba a wannan guri zuwa yanzu, wani irin ci gaba da nasarori ka bayar? Duba da cewa ba za su misaltu ba, kun ba da ci gaba da nasarori da yawa. Amma ta fannin jagorancin al'umma, wane ƙoƙari kake na kare haƙƙin al'ummarka?
Masha Allah, zuwan ki dai yanzu kina ganin da jama'a suke tururuwa suna kawo ƙara.
Haka ne.
Kasancewa tun da safe bana gurin, amma da na dawo jama'a suna tururuwa suna kawo ƙara. A gabanki an kawo na kai yanzu da kuɗi naira miliyan 1. Kin ga kuma yadda na yi ƙoƙari in ba mai kuɗin haƙuri, in ba wanda ake ba shi shawara. Kuma akwai alamun zance nasara ga wannan magana. In kika kalla takardar na bata, ita mata wannan mutum ba na rubuta ba, ba 'yan sanda ba, da kotu aka takardar. Amma duk da haka takardar magana ya kai kotu, ina ƙoƙarin cewar ina ganin cewa ina da wani dama zan isa ta wani magana. So ki kalla wurin nan dai za ki ga gine-gine kala-kala. Yanzu da shiga na ina ganin shekara 2 na uku na gina wannan fada.
Kuma ta fannin karɓar al'umma ma kuna ƙoƙari ku kun tantance, kun yi bincike kamar yadda muka gani.
Kuma kina wurin nan baƙi suka zo kamar su uku. Na ce da su, daga wani gari? Ce gari kaza. Na ce ku je ku nemi mutanen wannan garin, ba ɗan arewa da babu a nan kasuwa. Kowane jiha za ka samu ɗan wannan wuri.
Haka ne.
Ku sami wannan mutane ku yi bayani da su, mu 'yan wuri kaza daga wuri kaza. In sun gane ku su zo tsaya muku. Amma in ba su gane ku ba, yanayin ƙasa kasancewar da yadda ƙasa ke tafiya yanzu, babu yadda za a yi mutum ya zo from nowhere mu ajiye shi wurin mu.
Haka ne. In dai da haka kuma babu ci gaba.
Na ce idan Idan kuna buƙatar, in akwai da kuka sani kuka zauna aka san ku, to ina iya tallafa muku da guzuri ku je wurin don kare mutuncin ku.
Akwai taɓarɓarewa.
Amma ba ni a yi kawai yanzu in ce ku zauna wurina, ban san inda kuka fito ba, to akwai haɗari. Kin wannan ai shawara ne mai kyau.
Haka ne.
Wannan su ne ayyukan da yake ni na san cewar a wannan guri sun tabbata su ake yi, haka tsarin mu yake. Kuma na san cewar ana samun gudunmuwa na zaman lafiya in ana irin wannan tsarin nake yi. Saboda haka wannan masarauta gwamnati ta san da ita, ina da asibiti a ƙarƙashin wannan kwamiti. Aƙalla asibitin ta ci kuɗi ya kai naira miliyan 30. Kwamiti ya gina ta, kuma bayan mun gina mun rufe, gwamnati ta karɓa cewa wannan aiki ai ba namu ba ne. Mamaki kawai gwamnati ce ai ba wani kwamiti ko na Yarbawa da yake da irin wannan asibitin da muka gina. Kun ga ci gaban farko kenan. Na biyu, muna da makaranta firamare zuwa ɗaya zuwa shida. Wannan makaranta mun gina ta da kuɗin mu, sai bana ma muka ɗauki malamai muna biyan su albashi sama da shekara 10. Sai bana gwamnati ta take over cewar a'a, wannan kuɗi muka ya isa, za mu ba da wuri a sake gina wata makaranta. Amma da muke ta yanzu, gwamnati ta approve ɗinta cewar ta koma ƙarƙashinta, ta kawo malumanta. So kin ga irin wannan za ki ga wuta, akwai wani ɗan majalisa ya ba mu wannan transformer da kan muka yi sa wannan wayoyi cikin unguwa da cikin kasuwa, wanda yake duk ko gidan gina a unguwar nan tamu yana da wuta. So duka wannan kuɗi ne wanda yake an yi shi lokaci na, kuma ina da kyakkyawar alaƙa da gwamnati. Muna ba da gurin zaman lafiya. Yanzu kina nan ma wani yaro ya zauna a gurina, 'yan sanda suka invite ɗin shi. Amma suka ce su yadda suke tsarin wurina ba su so su kama mutum a gurina.
Saboda an gaya musu idan suna buƙatar mutum, zan iya tura shi je gurin komai laifin shi. Ko ni in kama da kaina in ba su. Wurinka, don Allah ka taimaka, ba ni son intimidate ɗin kowa a Shasha. Ni kuma na zo aiki na zan yi, amma tun da an ce kana ba da goyon baya ga aikin 'yan sanda, ka ba ni goyon baya da kira ni ce je wurin. To irin wannan abubuwa suna daga cikin ci gaban da na samu wajen ɓangaren shugabanci na. Yana daga cikin abin da ya kawo mana zaman lafiya a nan. Ba mu da bakin ɗin kowa, ba ƙabilanci. Kin ga dai wannan case duka na Yarbawa ne.
Tsintsiya ɗaya maɗaurin
Wannan case da aka na miliyan 1 ai Yarbawa ne. Ko?
Haka ne, haka ne.
Amma kin gani sun san wani 'yan sanda, sun san kotu. Amma suka yi sha'awar cewa su wuri na za a ci nasara fiye da kotu, fiye da wurin 'yan sanda.
Fiye da kotu.
To kin ga wannan a cikin nasarori na shugabanci.
Haka ne.
Saboda haka wannan shi ne nasarori waɗanda muke ganin cewa mun same su, kuma gwargwado ɗan arewa 'yanci a nan. Don in ba 'yanci, kuma bar ce a'a wane kamin wane ba. Ko? In ɗauke shi da kaina in ba hukuma.
Mai martaba, ko me ya fi kawo maka koma baya a wannan yankin naka?
Eh, koma baya da muke da shi yanzu a nan, muna samun labarin ɓata gari suna shigowa ta bayan fage. Ma'ana kamar irin masu da ƙwayoyi haka, 'yan masu da kayan drugs, SB, da kuma ainihin wannan abu da ake yayi yanzu, sace-sace na al'umma. So ba mu da shi, amma suna cikin wannan yanki da dama waɗanda yake muna sa ido a kansu, suna ƙarfa, suna ba mu rauni wajen abubuwan da ke na shugabanci. Domin misali, ɗan ta'adda ya zo ta'addanci, an ce naka ne. Me ma'anar naka? Ni ɗan arewa ne. In ɗan arewa abin da bai kamata ba, abin zai mun ciwo, kuma zan ga cewar kamar ya ɓata min suna, ya ɓata min shugabanci. To shine babban challenge da muke samu yanzu a harkar shugabancin mu. Shigowar mu ga mutane suna samun ƙalubale daga arewa, suna guduwa, suna ɗan shigowa kudanci. Wanda ke shigo sunan kuma ai kin gani dole mu da muke zaune nan abin ya ɗan shafe mu. Za ki ga akwai wani aboki da yake aiki Federal Bank. Da aka ɗauki matan sai da muka biya naira miliyan 20. Kuma aka ba Bahaushe kuɗin, ba su iya zuwa. Ya goya a mashin ya je kai su, ya kai musu kuɗi. So kin ga wannan ya ɓata suna ne ai. Eh? To duk irin wannan abubuwa da suke faruwa. Akwai wani tsohon kwamishina na abun nan, Ministry of Environment. Gyaran gonar shi aka ɗauka. Ko sai da ya neme ni, wane gashi. Na ce a'a, zan iya sa maka shi ba zan je wurin su. So duka irin wannan rayuwa da ke gani. Ko da misali ba a zarge mu ba, ai za a ce namu suke yi. Wannan shine ban ƙalubale muke samu. Aka duba kamar mutane za su wuce kawai zuwa arewa, a zo a kama su ana tuhumar su. Mutum na cikin mota ko su hawo trailer sama da mutum 100. Wanda yake ba ma maganar hukuma ba. Dan Allah aka samu kuskure trailer ta samu matsala, ta kwanta, an san adadin mutum zai mutu. To sai su hawo trailer a zo a tare su a ce musu duka 'yan kidnapping. Mahalba da suke shigowa in an gan su dama a cikin daji ai su a matsayin kidnapping ne. To kin ga wannan duka in an kama su, wannan abu mu ne ke shafuwa. Mu ke nan mu ke sa ɓacin rai. To duka wannan abu na cikin ƙalubalen da muke samu yanzu ga wannan tafiya. Amma tsakaninmu da gwamnati ba mu da matsalar komai. Tsakanin mutanen ƙasa, in ba wannan abun suke tuhumar cewa ko da hannunmu ba ko kuma muna ganin ana yi mun ƙyale. Ba su challenge mu da komai. Amma to misali, a matsayinka na shugaba ka isa ka tunkari ɗan kidnapping, ka san ko shi waye? Ya bar mu ne? Ai ba su bar mu ba. Eh? So amma kin ga su mutanen ba za su iya gane bambancin na ƙwarai da mugu ba. Ɗan arewa ɗan arewa ne. Bahaushe Bahaushe ne. Bahillace da Bahaushe su a wurin su uwa ɗaya uba ɗaya. Mu haka muke. Shi kan ɗin muke suke tuhumar mu.
Haka ne.
Amma wajen abin da ke faruwa kin ga akwai bambanci. Eh? Na aji ɗan kidnapping ko na yi kidnapping, me nake nema a rayuwata? Eh? Shekara 50 da wani abu. In tashi in shiga wani mugun hali ko in ba da ɗaurin, in ba da goyon baya a wani mugu ya shiga cutar da jama'a. Ai rashin tsoron Allah ya yi yawa. So shi ne kawai challenge da muke da shi a yanzu.
To ranka ya daɗe, ina mafita ko kuma me kake ganin?
Wannan ƙalubale shi gwamnati kawai take da maganin abun. Amma kuma in kika duba al'umma suna zargin gwamnati da ɗaurewa abin gindi. Ko kuma a ce 'yan siyasa. Ko? So ita siyasa abu ce ta 'yanci a da, ta 'yancin kai a da. Amma siyasa da ake yanzu, a'a, ba ta 'yancin kai ce ba. Babu 'yancin kai a cikin siyasa yanzu. Sai dai kawai ɗan siyasa ya yi personal interest nashi yake amfani da shi, Ko kuma kai so ya kare kawai duk abin da ya faru ya faru. Yanzu a ce mutum misali yana matsayin sanata ko rep, kai ko da chairman local government, wannan abu ke faruwa, ya kamata shi kansa ya nuna baƙin cikin shi akan abu. Kina da kan wani wala yanzu wani ke kallo, ban san date ɗin ba, amma gwamnan jihar Sokoto na je Gwadabawa yana tausaya musu cewar an shiga an yi ɓanna yankin Gwadabawa local government, an kashe mutum 11, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To, yana da ƙarfin da zai ce waɗannan mutane na so a kawo su ko ta a'a.
Haka ne.
Eh? Ko ta a'a yana da ƙarfin haka.
Haka ne.
Eh? Amma kika duba an ɗauki wani basarake yankin Sokoto ta Gabas, ya tashi daga meeting a gidan sarkin musulmi aka kashe shi. Ko? Na kalle bidiyon sa yana sun ba ni yau, in an kai gobe za su kashe ni.
An yi haka fa.
Eh? Ƙaddara a ce wannan mutum kuna da alaƙa da shi. Kike jin gashi kina ganin shi na wannan kalma, saura nan lokaci kaza in mutu. Ya za ki feeling a lokacin da yake wannan bayani?
Dole.
Kina ga tun ƴaƴansa ba su gani ba? Matar shi ba ta gani ba?
Wallahi
Family shi ba su gani ba? Amma da ana so a kashe shi intentionally ne, sai aka ba da lokaci har mutuwar shi ta zo. Hmm? Dan Allah, a wannan lokacin da yake wannan magana, a matsayin na basarake da bauta ma ƙasa, ya fa yi aikin gwamnati, kina labari ko?
Babba, haka ne.
Ya aiki gwamnati kuma kamin ya zo wannan matsayi.
Haka ne.
A matsayin shi na bawa a gwamnati, me ba za a iya a cire rayuwar shi ba?
Babu.
Amma kina ganin aka kalle shi har ya mutu. Na ga tsofaffi biyu, su ma ɗaya na da hawan jini, har suna ba su magani, suna mai, suna mai, suna mai, ɗayan ya mutu a gaban ɗayan. The next one ya faru da shi ma ɗayan.
Haɗiyar zuciya zai tunda bai saka ba.
So yanzu misali sai su ɗauki bidiyo suna fira, a ba mu kaza, ai kaza, ai kaza. Yanzu yaron da OC Kidnapper ya sa na kai shi, tracking ne gwada hoton shi, ya yi tracking ya gan shi a gurina. Ko? Tunda bai da ƙarfi, bai da wanda zai yi, sai an ce in ba da shi, sai na ce ya je da kanshi. Hmm? Sai ɗan kidnapper ya kira waya ya yi bayani a kai mun kuɗi wuri kaza.
Kuma an san inda suke, har ana zuwa interview da su.
Thank you dear. Har a je a yi fira da su, su faɗi abin da suke buƙata.
Haka ne.
Su faɗi cewar wane gwamnan banza shi ɗin ya zo ya sami mana nan. Shugaban ƙasar mu ya zo ya sami mana wuri kaza. Amma yau in an ka kai wani soja mai kishin Najeriya ya kashe ɗaya, biyu, uku, sai an cire daga wurin.
Dole.
A naki tunani a matsayin ki na jarida, me kike tunani a wannan aikin da aka aikata?
Allah ya kawo mana gyara.
In ba goyon baya zai yi a haka?
Babu.
Ana neman wa yake da ƙoƙari, waye zai iya, wa yake da asiri, wa yake da ƙarfi, wa yake da ƙwarewa ya je wannan aiki wuri kaza. To sai wani ya je fara yin abin da ake so mutanen yankin ke son su yi. Sai kawai aka tura saƙon cewa a ɗauke daga wurin aka kai shi wani wuri. Ko kuma aka ce a'a, yana kashe innocent people. Su waye masu bindiga a hannu? Su ne innocent people? To kin gani, kin ga irin wannan tsarin misali bai dace ba, ba shi kamata a yi ba. Duk wanda yake da irin wannan tsarin kamata duk matakin da ya kamata a ɗauka kan shi. Eh? Amma sai ga damar a yi musu. Duk sojojinmu na Najeriya sun fita Afirka, ba inda ba su suka yaƙi ba. Duk ƙasar da abar da lahiya, sojojin Najeriya sun fita sun je sun kawo kwanciyar hankali a ƙasa. An zauna lafiya har yanzu.
Ko cikin last week sun je.
Why not? Ondo State za ka iya samun sama da mutum 500 a gidan yari. Kuma na tabbatar maka akwai gidan yari a Owo, akwai shi a Akure Town, akwai shi a Ondo Town, akwai shi a Okitipupa. Okitipupa nan kusan boundary ne na Ondo State. Amma ina gaya maka cewa in sha Allah kashe gidaje wanda gidan yari sun cika guda huɗu nake gaya maka. Kila wurin da a san a manage sai an kai, sai an je bakin ruwa. Sannan za a ɗan samu da a ɗauki mutum daga kotu a Akure a kai shi Okitipupa. Almost kilomita 150 tafiya.
Duk sun cika saboda ire-iren su.
In an ga da kuma duka mafi yawansu 90% arewa na cikinsu. Babu gwamnati taɓa visit ɗin cewar bari in zo in gani in binciki laifin su in karɓi laifin da su. Cike masu halin mahalban ne, laborori masu biya su wuce. Kowane gidan yari ki bincika ki jiya a garin nan. In sha Allah sai kin zo Ondo baki samu guri ba. Na Akure ki samu, ki je Ondo, ko a ce ayi Ondo ko ayi Ore ko ayi Owo. Ƙarshen ta duk a gama yawa a ce duka babu gurare, a je a kashe bakin ruwa. Yaushe za a kawo shi? Wani ma ranar zaman nashi ba za a kawo shi kotu ba. Bai san halin da ke a ciki ba. Kuma duka ana wai uniform government ko? Ma'ana APC government ko? Ina da dama na gwamna na APC in kira gwamna Na APC na kudanci a matsayin arewa, yaye ne mutane a wurinka. Ina da dama in ce ina zuwa, zan zo in baƙunce ka, in tara jama'a ta, wani hali a ciki. Duk gwamnati da Najeriya babu wanda ke haka. Ko kin taɓa labarin gwamnati haka? Ya ce bari in tashi daga jiha ta in je jiha kaza in binciki al'umma ɗan arewa a wurin in ta musu hali suke a ciki.
Saboda Ba zai yi
An taɓa zaɓe a Nijar, Najeriya aka akwatin zaɓe, a Nijar sun zaɓe. Ko ba taɓa ba? Shi ban fita wace ma ɗan Najeriya ta tsake da shi kowane ne. In dai ka amince Najeriya kake, to har ka gama abin da kake ba za a yarda da kai ba.
Ba za a yi da kai ba, kyamar ka za a yi.
Wannan rayuwa ai ba ta da daɗi.
Ko ina ka yi.
Shi ne muke roƙon Allah dai ka ƙarshen al'amari. Ina muku godiya ga wannan bisi da kuka yi muna. Ina fata Allah mai da ku lafiya, ya ƙara mana tafiya albarka, ya kare mu daga wannan hali da ƙasa take a ciki. Allah ya samu tsira da abun, ya kawo mana ƙarshen sa. Na gode ƙwarai.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da mai martaba Sarkin Akure Shasha. Ranka ya daɗe, mun gode da bani lokaci.
Na gode.